Jama'a, ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio. A yanzu dai gashi dai gashi fa to. To gafa al'umma nan gaba ɗaya sun fito kamar yadda kuka gani, an ɗauko hanya sosai ana ta wato wannan gagarumin zanga-zanga ta lumana da ake gabatarwa, yayin da su kansu jami'an tsaro suke gefe kuma suke sa ido akan dukkan wani abubuwa da ake gabatar da shi. Idan kuka kalla za ga al'umma sun yi cincirindo sosai kuma sun ɗauki hanya zuwa gidan gwamnati ne kai tsaye. Kamar yadda na gaya muku, a daidai wannan lokaci muna tsaye ne a nan Kwanar Sabo, daidai Kwanar Sabo, yayin da al'umma suka fito ɗaya bayan ɗaya, kowa yana bayyana cewar he is hungry kamar yadda kuka sani. Ku ci gaba da kasance.
Baya dacewa gaskiya mu ma
To, ku ci gaba da kasancewa da wato dandazon ya kai dandazo. In kuka kalla za ku ga al'umma ne sosai suke tahowa a wannan titi na wato na Kwanar Sabo zuwa a gidan gwamnati, ko ce titin da ke Maiduguri Road. Ku ci gaba da kasancewa da Premier Radio mita 200.7 a zangon FM don ganin yadda wannan zanga-zanga ta 1 ga watan August take wakana. To kamar yadda kuke gani, muna daidai a police na Mopol Division da ke Hotoro. A yanzu nan jami'an tsaro, da jami'an tsaro sun hana al'umma wucewa, amma yanzu jami'an tsaro sun ba wa al'umma dama da su wuce domin ratsa wato Tsamiyar Boka zuwa wato ratsa a Kwanar Sabo zuwa inda za a hau kan titin shi kansa gidan gwamnati. Idan kuka duba za ku ga dandazon al'umma ne a baya na 100% su ma suka tunkaro domin ganin yadda abubuwan za su kasance, kuma ana tafiya cikin lumana, ana zanga-zanga ta lumana kamar yadda aka gani. Kuma ga mutane kowa ya fito, su kansu mutanen duk suna tsaitsaye, suna ɗaga hannu kuma suna fatan Allah ya sa wannan abu da ake yi ya tabbata kuma ya zama alkhairi gaba ɗaya a rayuwar al'ummar Najeriya. To ku ci gaba da kasancewa da mu, Premier Radio, Zuledan Isa Bellaja yake tare da ku a daidai wannan lokaci. To jama'a, barkanmu da daidai wannan lokaci kuma barkanmu da haɗuwa da ku a irin wannan rana da ake ta maganar za a fito zanga-zanga. Kamar yadda kuka sani, sunana Zuledan Isa Bello daga nan Premier Radio. Idan kuka duba bayana za ku ga al'umma ne tacim suka ɗauki hanyar tafiya gidan gwamnati. Kamar yadda kuka sani, wannan titi ne na Maiduguri Road, wato titin da zai dangana da kai har zuwa round ɗin wato NNPC Depot kenan, wato round ɗin Buhari. Mutane an samu fitowar gagaruman mutane wanda za mu iya cewa idan kuka duba za ku ga akwai mata fanin, kai fanin, akwai mata, akwai ƙananan yara, akwai samari, akwai matasa, wanda kowannensu ya fito don nuna abin da yake ransa na wannan tsadar rayuwa da ake ciki. So insha Allah za mu ci gaba da kawo muku mahimman gurare da kuma irin yanayin yadda al'umma suka yo fitar ɗango suka fito don nuna wannan hali da suka tsinci kansu.